Kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu kuma ya raya mu ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. Ya za a sarrafa abinci iri kaza ko kayan marmari iri kaza ko ganye iri kaza ko sassaƙe iri kaza ko kuma saiwa iri kaza, yaya za a sarrafa shi ya zama magani, ya magance cuta iri kaza, rashin lafiya iri kaza, jinya iri kaza a cikin gangan jikin bil'adama. Yan uwa, wannan shine bincike da muke yi a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Alhamdulillah, wannan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center aikin mu bai tsaya nan ba. Muna ba da agaji, muna ba da magani akan manya-manyan ciwuruka, rashin lafiya da ake ce masa al'amradul qasiya, ciwuruka masu wuyan sha'ani, rashin lafiya mai wuyan warkewa, al'amradul muzmina, ciwuka masu daɗewa ba a warke ba, rashin lafiya da akan daɗe ba a warke ba, an shiga can, an shiga can, an je can, an je can, ba a samu lafiya ba. Ka zo nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, bawan Allah mu taimake ka, mu agaza maka ka samu lafiya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, muna ba da magani ne akan rashin lafiya wanda ke da alaƙa da shafan aljanu, sihiri, sammu, cutan farfadiya, taɓin hankali, shan inna, mutuwar ɓarin jiki, rashin ƙarfi na gamsar da iyali a wajen magidanci, rashin samun aure a gurin budurwa, rashin samun aure a gurin bazawara, rashin samun haihuwa a gurin uwar gida, rashin samun haihuwa a gurin amarya, rashin gudanar kasuwanci, al'amuran kasuwancinka su taɓarɓare, kasuwancinka ya lalace, tattalin arzikinka ya rugurguje, ba ka iya ajiye komai, ba ka iya tanajin komai. In ka samu kuɗi, kai baka sayi gida ba, baka sayi fuloti ba, baka sayi mota ba, baka sayi ainihin komai ba, ko kyakkyawar riga babu, amma ina kuɗin baka san inda yake ba, ina albashin baka san inda yake ba, ina cinikin naka baka san inda yake ba. Wannan akwai alaman jifa, akwai alaman sammu, akwai alaman sihiri. Bayan Allah, ku zo ku same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, mu taimake ku, mu agaza muku, mu ba ku magani insha Allah ta'ala. Ko kuma a'a, yawan shaye-shayen anwa'ul mukhaddarat, yawan shan kayan maye. Bayan Allah, kayan maye ko da sigari ne, wannan haramun ne, balantana kayan maye irin su tabar wiwi, bare kuma giya, bare kuma sauran anwa'ul mukhaddarat. Duka mukan ba da agaji, ka ji baka sha'awan ci gaba da sha. Kuma ka ji kuma idan muka baka maganin ma, sai ka amayar da guba na baya, guba da kuma dafi na baya da ka sha, sai ka amayar da shi, sai ka zubar da shi, kuma ka ji baka sha'awan ci gaba da yin wannan shaye-shayen. Allah, ku zo ku same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Babban ofishinmu a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama, muna nan kusa da masallacin Juma'a. Kuma ni kaina ina nan ga dukkanin masu buƙatar ganina. Idan ka zo unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama a cikin garin Kano, ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, ina sarkin malamai, ina garkuwar matasan Najeriya, ka zo ka ganni bawan Allah akan kowace irin darura, akan kowane irin rashin lafiya, akan kowace irin jinya.
Da zuwa Malam Dan Fodiyo.
Kana manta cewa bincikenmu da nazarinmu akan harkar kiwon lafiya, akan harkar magani, duka daga Alƙur'ani ne da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun sauka daga alqur'ani abin da yake waraka ne, rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa. Ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam yana cewa tadawu ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzala lahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taba saukar da cuta ba face ya sauka mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda isan maganin ya san shi, wanda bai san shi ba ko bai san shi ba. Wannan shi yasa a kullum muke cewa bayan Allah, babu wata cuta face akwai maganinta. Ma min da'in illa walahu dawa. Ba wata cuta face akwai maganinta. Lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba ko bai san shi ba. Wannan shi yasa ba mu so a ce wai akwai cutar da ba a warkewa, wai akwai rashin lafiya iri kaza wai ba a warkewa. Wannan ba gaskiya ba ne bayan Allah. Li kulli da'in dawa. Kowace cuta akwai maganinta. Lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba. Akwai al-Imam al-Ghazali, hujjatul Islam, babban malami, yake cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Duk wata ciyawa ko wani haki ko ganye ko saiwa da ka gan shi a doron ƙasa, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye ciki. Yan uwa, dukkanin ciyayi da hakukuwan da ke kewaye da mu ga baki ɗayansu Allah ta'ala ya ajiye mana waraka a ciki. Ka ɗauko albamiya. Menene albamiya? Shine kubewa. Kube wannan dai da muke miya da ita. Dukkanin bincike na kiwon lafiya na ɗibo sha'abi ya tabbata cewa idan kana fama da al'amradul bataniya, duk wata cuta da ke da alaƙa da ciki, duk cutar da ke da alaƙa da hanji, kamar ƙurhatul ma'ida shine gyambon ciki, kamar alamul haidi shine ciwon jinin zubar jinin al'ada idan mace tana fama da ciwon mara, da kuma ɗaurewan ciki, constipation kenan, al-imsak a larabce, da kuma mummurɗawan ciki. Yan uwa, kube wato ainihin ita wannan kubewa da ake miya da ita duk maganinsa ne. Ko dai a kirɓa ta a yi maka miya da ita, ko a shanya ta bushe a nike ta zama gari lukuyi, ai akwai busasshiyar kubewa. Duka yan uwa idan ana sha a cikin zuma ko cikin madara ko a cikin ruwa, duka magani ne na al'amuran bataniya. Ballantana ganyen kubewa. Ganyen kubewa idan aka shanya shi bushe aka nike shi zama gari, bayan Allah, ciwon siga, hawan jini, ciwon sanyi, ciwon mara na mata a lokacin zuba jinin al'ada, duka maganinsa ne bayan Allah. Musamman idan kada shi da attawabil, kayan kanshi kamar kanumfari, kamar citta, kamar kimba, bawan Allah ka samu magani. To dukkanin itatuwa haka suke bayan Allah. Kuma zan daga ɗauko mana ɗaya bayan ɗaya, ana ba ƴan uwa garaɓasa, ana ba ƴan uwa bonanza don mu samu lada a gurin Allah ta'ala. Yan uwa, akwai Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, babban malami, waliyin Allah, mujaddadi na addinin musulunci, yake cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Duk wata ciyawa ko wani haki da ka gan shi a doron ƙasa, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. A wannan magana ne na al-Imam al-Ghazali. Shehu Ibrahim ya cewa yake yi, idza rumta shurba shayi fashribu ahdara wala imhu bin ana sukar faqallila. Wannan shine maganar Shehu Ibrahim Yas. Idan kana so ka sha shayi, fashribu ahdara, ka sha koren shayi shine green tea, wala imhu bin ana, amma ka hada shi da ganyen na'ana, sukar faqallila, sukari ya zama dan kankani, in ji Shehu Ibrahim Yas. To yan uwa, dukkanin bincike na kiwon lafiya ya tabbatar idan kana hada green tea da na'ana, za ka tsira, za ka kuɓuta min mu'azzamin amradi, akan ciruka masu wuyan sha'ani, kuma za ka samu wiƙaya, shine rigakafi, shine prevention in ji turawa, akan afkawa cikin rashin lafiya ko wani iri. Bayan Allah, to wannan shine maganganun malamai magana annabawa. Akwai ma Shehul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa annal amala bi hadha ilma farun wajibun ala kulli man ta'allamahu. Yin aiki da wannan ilimi na likitancin da musulunci farilla ne kuma wajibi ne, amma akan masu ilimi ba jahilai ba. Amma ya ce huwa min akbar jihadi fi sabilillah. Wannan aikin shine mafi girman jihadi akan tafarkin Allah.
Malam Kogin Iyo,
Gamsar da iyali a gurin magidanci, lalacewar kasuwanci, taɓarɓarewar rayuwarka, duka ka zo ka sami bawan Allah. Yan uwa, wannan mako zan taɓo mana muhimmancin zuma. Zuma da muke sha a kullum a matsayin abinci, a matsayin kayan daɗi, a matsayin kayan daɗi, amma magani ne a dunkule Allah ta'ala ya ajiye mana. Allah subhanahu ta'ala, akwai wato sura sukutun a cikin Qur'ani, suratul Nahl, sura da ke bayani kan zuma, inda Allah ta'ala ke cewa wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rshun thumma kuli min kulli samarati fasliki subula rabbiki dhula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnasi. In ji Allah ta'ala cewa yayi wahayi zuwa kudan zuma an ittakhizi min al-jibali buyutan, ki riƙa daga tsaunuka da duwar watsu da itatuwa, ki je ki gurin zama, ma'ana ki shirya gidaje. Summa kuli min kulli samarati, sannan ki je ki ci abin da kika ga dama na 'ya'yan itatuwa da kayan marmari. Fasliki subula rabbiki dhulma, ke da ki bi umarnin ubangijinki, ki bi umarnin Allah ta'ala. Ƙarshe mai Allah ta'ala yake ya ce ya kharuju min butuniha, za ta fitar da wani abu daga cikin cikinta, mukhtalifun alwanu, wannan abun ya saba, kalarsa ta saba, ya sha bamban da abun da ta ciyo. To wannan abun abun sha ne, sharabun abun sha. Allah ta'ala yake cewa fihi shifa'un linnasi, wannan abin sha waraka ne ga mutane. Bawan Allah, idan Allah ta'ala ya ci da kai ga wani abu sunansa waraka, shifa'un, ka isa ka bashi wata iyaka ka ce a maganin ciwon ciki ne, a maganin ciwon kai ne, a maganin ciwon kafa ne, a maganin zazzabi ne. Ina Allah ta'ala da kansa ya ce fihi shifa'un linnasi. To bari ka ji, wa qad ittafaqa al-ulama'u, malamai sun yi ittifaqi salafan wa khalafan, malamai na da da malamai na yanzu, ala annal asala, cewa zuma shifa'un min kulli da'in, tana magance kowace irin cuta, tana magance kowace irin rashin lafiya. A yi wata rana wani balarabin ƙauye ya je gurin ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, ya ce ya Rasulullah, inna akhi yashtaki min batnihi, akwai dan uwana yana fama da ciwon ciki. Ma'aikin Allah ya ce asqihi al-asala, ka je ka bashi zuma ya sha. Ya dawo, ma'aikin Allah ya ce ma balu batnu akhika, me labarin cikin dan uwanka? Yace ya Rasulullah, ma za da illa waja'an, ai ciwon ma karuwa yayi. Yace asqil asal min jadid, ka je ka sake bashi zuma ya sha. Ya sake dawowa ya ce ma balu batnu akhika, yaya labarin cikin dan uwanka? Yace ya Rasulullah, lam yazil ma lam yazil illa waja'an, ai ciwon ma karuwa yake. Ƙarshe dai a na uku sai ma'aikin Allah ya ce me kai, sadaka Allah ta'ala wa kazzaba batnu akhika, Allah ya yi gaskiya amma cikin dan uwanka ƙarya yake. Saboda ai Allah ta'ala ya ce fihi shifa'ul linnasi, waraka ne ga mutane. Ya za a sha na farko a ce ba a warke ba, a sha na biyu a ce ba a warke ba. Yace sadaka Allah wa kazzaba batnu akhika, Allah ya gaskiya, cikin dan uwanka ƙarya yake. Ƙarshe me ya ce mutumin sai ya ce wallahi ya Rasulullah, tun a karon farko ya warke, ni dai kawai ina so in ji ka ce in je in sha zuma, sai in je in sha. Da za ka ci gaba cewa in je in sha, in je in sha, kawai zai tasha ne kawai. Allah ya yan uwa, lokaci ba zai ban dama in ci gaba ba, zan dakata a nan. Amma bayani akan wannan zumar a bi ne mako na gaba a shirinmu na gaba. Yan uwa, duk masu neman saduwa da mu a same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, ko kuma a kira nambar waya kamar haka. Akwai 08035596017 da kuma 08023633128. Kuma kar ku manta, a duk inda kake in kai mana bayanin cutarka, to za mu iya tattaunawa da kai mu aiko maka da maganinka, in dai ba shafan aljanu ba ne. Amma idan shafan aljanu ne, yan uwa, muna buƙatan ka zo ka same mu don mu kori wannan aljanun, mu kore su su rabu da kai, mu ɓata wannan sihirin, ka samu lafiyar jikinka bawan Allah. Amma sauran cutuka muna iya aika maka da magani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.